يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wa'annan darussan da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi addini, ko mu ce ibadodi, da sanin wa'annan nau'uka na ibada a cikin sauƙi. Wanda manufa wannan darasi ko manufa wa'annan darussa ko manufar wa'annan zaman da muke yi muna tunatar da juna shine mu san wa'annan nau'uka na ibada a cikin sauƙi, ba tare da yawan dogon bayani ba akan wa'annan nau'uka na ibadu. Abinda ake so, duk wani nau'i na ibada wa'anda suka zamanto wajibi ne a kanmu mu san su, mu zamanto muna yin su ne ala basira, muna yin su ne akan hujja, mun san dalilin yin su, ba muna yin su ne dan mun ga ana yi ko muna yin su kawai dan a cikin ganin damanmu a tare da jahilci, ba da ilimi ba da sanayya a kansu. Kina wannan shine babban manufa. Dan shi aka samu wannan taken, mu san ibadanmu a cikin sauƙi, ko sanin ibada a cikin sauƙi. Za ka ji wasu matsalolin da ya kamata mu san su, da ya kamata 'yan uwa kowane musulmi da za a tare shi a tambaye shi hukuncin wannan ya sani, ba tare da ka tsaya ka yi wani alifin ba'un ana tambaye ka hukuncin da ya kamata ka sani tun kana yaro, ya zamanto baka sani ba, ka kai shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, fiye da haka, da za a tare ka a ce maka farillan arwalla guda nawa ne, baka sani ba. Sunnonin arwalla nawa ne, baka sani ba. Ƙilga mana abubuwa guda biyar da ke karya arwalla, baka sani ba. Meye farillan sallah, baka sani ba. Abubuwa guda biyar da ke ɓata sallah, baka sani ba. Ya ake taimama, baka sani ba. Abubuwan da ke halatta taimama shi ma baka sani ba. Kenan da sauransu dan uka na ibada da ya kamata ce kowane musulmi da yana ƙoƙarin sanin wa'annan abubuwan da suka zamanto wajibi a kansa, da wallahi mafi yawancin malummanmu yanzu da sun zamanto sun samu dama na sararawa da kuma ƙara yin wasu darussa wanda za su ƙarasar da mu, za su zamanto za mu ƙaru akan wa'annan darussa, fiye da cewa kullum tambayoyi ake ta yin maluma akan abubuwan da suka zamanto ya kamata mu san su tun muna yara. Wani zai yi mamaki kamar ya tun muna yara. To ai halittar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana, anufar halittar, dalilin halittar shine mai don mu bauta masa, don mu bauta ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicin ai Adam da aljanu ba face don su bauta mini. Kenan shi bautan nan da za a yi na Allah ba za a yi shi cikin jahilci ba. Kenan ya kamata ya daga lokacin da yaro ya taso, daga lokacin da muka taso muka san ya kamata, to mu fara koyon wa'annan abubuwan da ya kamata da wajibi ne mu san su. Amma sakaci da rashin kula da maida abun babu wani, baya da wani kima, zai samu yi ta yau gobe yau gobe har shekaru su yi nisa, har mu daɗe muna abubuwa ba mu san kowane hujja akan tare da shi ba. To musallalle wannan bai kamata ba 'yan uwa. Duk abin da za ka yi ka san kana da hujja a kan shi, ka ji wani malami ya karantar ya yi daidai kuma da sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya gaya maka ka je ka riƙe. To dangane da haka muke tunatar da juna akan wa'annan abubuwa. Mun fara daga inda ake tsalki da ladubban yin tsalki da yadda ake arwalla, kai bal kafin ma arwalla, yadda ruwan da za ka yi arwalla da shi wani irin ruwa ne ya kamata ka yi arwalla da shi. Sannan kuma muka ɗauko bayanai akan taimama da ya kamata kowane musulmi ya zama to ya sai da ake taimama. Wannan uzurin zai iya samun ka na wanda zai halitta maka yin taimama. Dan kar ka je baka sani ba, ka je ka yi arwalla, ka je ka yi wanka idan janaba ya kama ka, maimakon ka yi taimama ka je ka halaka ya zama to ka kashe kanka. Kamar yadda wasu sahabbai suka taɓa yi ma wani ɗan uwansu da ya samu matsalar haka, suka ce ai bai halitta ka yi taimama ba sai dai ka yi wanka. Dalili wankan nan ya halaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dan mi kuka yi haka? Ai ku kuka zamanto dalilin mutuwarsa. Dan mi baku tambaya ba lokacin da baku sani ba? Domin maganin rashin sani shine tambaya.
To dangane da haka yan uwa, muka ɗauko bayanai akan wa'annan hukumce-hukumce har muka shigo cikin hukumce-hukumcen da suke da alaka da yan uwa mata, shine jinin al'ada da jinin biki. Jinin al'ada da jinin biki, mun haɗi abubuwan da suka shafi wannan har muka ɗauko bayanai akan abin da ya shafi jinin biki. Mun ƙare bayani akan jinin al'ada, wanda yau za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi jinin biki, bi ma'ana jinin da ke zo ma mata bayan sun aihu. To wanda malai ya ce mana wannan jinin da ke zo ma mata bayan sun aihu, to wannan jini karamcin shi baya da lokaci. Zai iya zo ma mace kwana ɗaya ya ɗoke daga tsalki, zai iya zo mata cikin awa ɗaya ya ɗoke ko awa biyu, zai iya zo mata cikin kwana 2, kwana 3, 5, 10, 20, 30, 40. To bakin daidai 40 to shine mafi yawancin kwanukan da mace take ga wannan jini. Mafi yawancin mata ba sa shige wa'annan kwana 40 da jini yake zo musu, duk da cewa sauran ba sa ma kai haka, amma dai mafi yawanci ba zai shige wa'annan kwanuka ba. To shine malai ce to wannan shine kwanuka na jinin biki wanda mata suke yi. Kamar yadda Ummu Salma take cewa kanatin nufasa'u ala ahdin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam tajlisna 40 yawm. Yace mata masu nifasi, masu jinin biki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawancinsu suna zamna kwana 40 ne, ba zai shige kwana 40 ba jinin yake ta zo musu. Kenan wanga ke nuna cewa da malam ya ce mana jinin baya da karamcin lokaci, kenan za mu gane cewa jinin zai iya zo cikin kwana ɗaya ya ɗauke, zai iya zo cikin kwana 2, zai iya zo cikin ma awa ɗaya ya ɗauke. To da jinin ya ɗauke shi kenan mun gama zaman biki. Na'am, a addinance wannan bikin ya ƙare, shi kenan za mu koma mu yi tsalki, mu koma mu yi arwalla, mu yi sallah, mu yi arwalla, mu ci gaba da ibadodinmu. A addinance kenan. To a al'adance fa wannan bikin da ake cewa mace sai ta je gidan mijinta, ko sai ta je gidan uwayenta, ko sai ta zamna gidanta, ko sai ta yi kaza wanda take yi na kwana 40, sai muke a da ta ga wannan tsalkin ya zo mata shikenan wannan kwana 40 babu, kawai ta ci gaba da fita, ta ci gaba da komai. A'a, wannan abu na al'ada daban, wannan kuma na al'adun da muke na ibada shi kuma daban. Abin da yake da alaka da ibada muna maimaita, tunda mun faɗa cewa da yawa daga cikin mata suna kuskure akan shi. Shine me za ta ɗauka cewa ai sai ta yi kwana 40 ba ta sallah ba ta salati, ko da ma jini ya ɗauke mata, ko da ma ta ga tsalki za ta zamna ba ta sallah sai ta yi kwana 40 nan. Muka ce ya kamata a bambanta abin da yake da alaka da addini da abin da yake da alaka da al'ada. Al'ada idan da ake yi na kwana 40 mace ba ta fitowa waje ko tana ta ciye-ciye da shaye-shayenta, wannan daban ne. Shi kuma wannan da yake da alaka da addinin ta, lokacin da jini ya ɗauke mata ta yi arwalla, ta yi wanka, ta yi arwalla, ta yi sallah, shi ma daban ne. Kenan da jini ya ɗauke ma mace ta yi wanka, ta yi arwalla, ta ci gaba da ibadanta. To wa'ancan kwana 40 ha, in tana son ta ƙara wasu 70 saman shi, in tana son ta ƙara wasu kwana 70 saman shi, ta zamna tana yi ta ciye-ciye ta shaye-shayenta, amma tare da cewa tana ci gaba da ibadanta. Kenan ya kamata mu bambanta 'yan uwa mata, kar mu je mu faɗa cikin wannan kurakuran da wasu suke faɗa a ciki, ba sa sallah, ba sa wasu nau'i na ibada har sai sun ƙara wannan zaman. To ya kamata mu bambance 'yan uwa, mu gane cewa wannan jinin duk lokacin da ya ɗauke wajibi ne mu yi wanka mu ci gaba da ibada. In bai ɗauke har kwana 40 za mu zauna a haka har kwana 40, amma da ya ɗauke ko kwana nawa ne in ya ɗauke za mu ci gaba da ibada. Wannan al'adar da ake na kwana kaza kwana kaza, wasu garuruwa wasu ƙasashe har kwana 60 suke, wasu wata 2, wasu wata 3, wannan ku ci gaba da yinsa matuƙar babu sabon Allah a ciki. Sabon Allah shine a zamna ba a ibada a ciki. Amma matuƙar wannan za ta zamna gidansu ne, ta zamna ta gyara jikinta ko abin da ya kama da haka, ta ci ta sha ta wani canza yanayi, wannan duka wannan babu matsala a ciki. Abin da dai kar ta reda ta zauna ba ta yin ibada bayan jini ya ɗauke mata. Wannan abin da ya kamata mu yi tunatarwa ko faɗarkarwa a kai kenan. Malam sai ci gaba da bayani akan wani nau'i na jini na uku. Mun ce akwai jinin al'ada, akwai kuma jinin biki. To malam ya ce akwai wani nau'i na uku na jini, wanda wannan nau'i na uku na jini hukumce-hukumcen shi ya saba ma da hukumce-hukumcen al'ada, kuma siffar wannan jinin ma ya saba ma siffar jinin al'ada, Ya saba ma siffan jinin biki. Shine mi? Shine jinin da maluma suke kiran shi damul istihada, jinin ciwo. Wasu mata za ka sami Allah subhanahu wa ta'ala zai jaraban su da wannan abu. Wannan jinin zai zamanto ya same ta, wannan jini na ciwo da za a samu wani gaba da wasu maluma suke faɗa, likitoci, cewa wannan abun ya zamanto wani jijiya ne zai samu matsala a jikinta ko da sauransu, jini ya yi ta zuba mata. Ko da ma ta gama al'adanta, zai zamanto wannan jinin zai ci gaba da zuba. To wannan me hukunci irin wannan jinin da ke zuba ma mace? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa wannan raqdatun min ash-shaytan, yanne wannan wani fisga ne daga shaytan da yake ma mata, wasu mata. A cikin wani hadisi yake cewa wannan wani jijiya ce wanda ya zamanto ya samu matsala, zai zamanto zai sabbaba sabkar wannan jini. To idan wannan jini yana sabka ma wata daga cikin 'yan uwa uwaye mata, to me hukuncin da ya kamata ta yi? Ita ma za ta zamna ne ba ta sallah? Za ta zamna ne ba ta ibadu? Ko mi za ta yi? To shine malam ya yi mana bayani shi akan nan. Abu na farko, malam ya ce wannan jinin baya hana sallah, sannan kuma wannan jinin baya hana azumi, wannan jinin kuma baya hana mijinta ya zo mata, domin ita ana kilga ta daga cikin masu tsalki. Kenan wannan jinin da ake kira jinin istihada baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana mijinta ya zo mata, domin ita hukuncinta kamar wadda baya ta da jini ne, domin wannan jinin ba jini ne na al'ada ba, ba kuma jini ne kuma na aihuwa ba. Dan shi malai ce hukuncinta wadda ya zamanto tana da tsalki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Fatima bin Abi Hubaysh take cewa ya Rasulullahi inni ustahadu fala athur afa'ada as-salat. Fatima bint Abi Hubaysh take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na zamanto jinin wannan jinin ciwo yana zo mini na istihada. Take shi manzo Allah, zan daina yin sallah ne a lokacin da wannan jinin zai yi ta zo mana bai tsayawa, ko ya zan yi? Manzo Allah sai ya ce mata la, ya ce ba za ki daina sallah ba, za ki ci gaba da yin sallanki, saboda min inna zalika irkun wa laysa bihaid. Yace domin wannan wata jijiya ce wanda ya zamanto ya samu wata matsala yake fitar da wannan jini, ba haila ba ne. Fa idza aqbalat al haida, idan hailanci ya zo, fada'i salat, sai ki bar sallah. Sai manzo Allah ya ce mata fa idza adbarat faghtasili anki dam wa salli, faghsili anki dam wa salli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan kuma wannan jini ya ɗauke, to ya ce sai ki wanke wannan jini a jikinki, sai ki yi sallah, jinin al'ada kenan. Kenan wanga ke nuna mana cewa idan wannan jinin ya zo ma mace, jinin al'adanta ta iya kilga, ta gane al'adanta ya zo mata, kenan za ta zauna kwanuka al'adanta. To da wannan jinin al'ada ya tafi, to jini ya ci gaba da zuwa, wannan kuma ta san da jinin ciwo ne ba na al'ada ba ne, manzo Allah ce sai ta yi wankanta kamar ta ga tsalki ne. Sannan dai kawai duk lokacin da za ta yi sallah sai ta yi arwalla, ko da tana da arwalla, arwallanta bai katse ba. In dai mace tana da wannan jini na ciwo, to duk lokacin da za ta yi sallah sai ta arwalla, tunda jinin ba zai tsaya ba. Kenan kamata ya yi ta samu abin da zai tsayar da jini wanda zai sa ba zai bata jikinta ba, da sauran abubuwan da mata suke amfani da shi, ta sanya wannan abun a jikinta don kare jinin kare ya ta zuba. Sannan kuma in dai lokacin sallah ya zo sai ta yi sallah. Dangane da haka malam sai mana bayani akan nau'ukan masu fama da wannan matsala na jini, na jinin ciwo. Ya ce mata sun kasu kashi uku. Yadda za ki iya bambanta wannan jini na ciwo da kuma jini na al'ada. Yake mata sun kasu kashi uku. Ya ce mace ta farko shine wadda ta zamanto tana da al'ada sananniya, ta san duk kowane wata, harkon wata kwana 5 kwanuka ne na al'adata, da kwana 5 ɗin nan ya shige shi kenan. To yake wagga da ta zamanto tana da wannan sanayya, ta san tana da al'ada a kowane wata, ko ya zamanto harkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata, abinda dai ake so almuhim ta san kwanukan da take yin al'ada a ciki kafin wannan jinin ciwo ya fara mata. Ta san kwana 5 ne ko wani wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata misali. To wannan me za ta yi lokacin da jinin ciwo ya zo mata? To lokacin da jini ya ciwo ya zo mata, to duk wata idan ya zo, in dai harkon wata ta san tana al'ada na kwana 5, to sai ta zauna kwana 5 ba ta sallah ba ta ibada. Da wannan kwana 5 ya ɗoke, to To shikenan sai ta yi wanka ko da jinin na zauwa, tunda dama ta san kwanuka al'adanta kwana 5 ne ba ta shige misali. To da wannan kwana 5 ko sati ɗaya ya shige, shikenan ta yi wanka, ta dawo tana sallah, tana sauran ibadu. Za ta yi sallah, za ta yi azumi, mijinta zai zo mata. Sai dai duk sallar da za ta yi dole sai ta yi arwalla ta yi sallah. Ba za ta ke tana da arwalla a zuhur ba, za ta in asar ya zo sai ta ke ai ina yi arwalla a zuhur. A'a, mace mai wannan nau'i na jini dole za ta yi arwalla akan kowane sallah. Kenan wannan shine nau'i na farko na mace wanda ya zama to ta san lokacin da take yin al'ada kafin wannan jini ya zo mata. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Ummu Habiba cewa umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki summa ightasili wa salli. Yace idan wannan jini ya zo miki to ki zamna kwatankwacin yadda al'adanki kike yin shi a da, na kwana 5 ne ko 6 ne na farkon ko wani wata ko tsakiya. Idan ya shige, manzo Allah ke sai ki yi wanka ki ci gaba da yin ibada. Wannan nau'i na farko kenan, matar da ta san kwanukan da take yi kafin wannan jini ya fara mata. Nau'i na biyu, ita wannan bata san kwanukan da take kafin jini ya fara mata, domin yau ya yi tsakiyar wata, gobe ya yi farkon wata, gobe ya yi ƙarshen wata, duk haka ne al'adan ta yake ta zo mata. To sai kuma gashi ta haɗu da wannan matsala na jinin da ke zo mata na ciwo, to ya za ta yi? To in dai ba ta da al'ada sai aka samu, amma tana iya bambanta jinin wannan jinin al'ada da wannan jini na ciwo. Ta san launin wannan jini na al'adan nata da kalan wannan jinin da yadda yake zo mata. Ta san kuma wani nau'i da kuma kalan yadda wannan jinin ciwo yake. To ita kuma wannan sai ta yi aiki da wannan nau'in. Idan ta ga wannan jinin ya zo mata na al'ada, ta bambanta, ta san lalle wanga jini na al'ada ne, sai ta zamna lalle kwanukan da wannan jini yake zo mata na al'ada. Da ta ga jinin ya canza, to shikenan sai ta gama wannan zaman da take na rashin sallah, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah da ibadunta. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Fatimatu bint Abi Hubaysh, yake ce idza kana damul haid fa innahu aswadun yu'raf. Idan ya zamanto jinin al'ada ne, to shi wani baki ne wanda mata sun san shi, an san shi da kamannin shi. Yake famqusi anis salati fa amsiki anis salati, to ki daina yin sallah a wannan lokacin. Da kin bambanta kin san lalle wannan jinin al'adan ne, to sai ki zamna wannan lokacin ba kya sallah. Fa idza kana al-akharu, idan ɗayan jinin ne wanda ba wannan ba sai ya canza kala, kuma ba irin wancan ne ke zowa yanzu, amma duk da cewa jinin na ci gaba da zowa, sai manzo Allah ke fatawadda'i wa salli fa inna ma huwa irq. To sai ki yi sallah, bi ma'ana ki arwalla, ki yi tsalki kenan na wanka, ki yi sallah, domin wannan wani jijiya ne da ya samu matsala. Kenan wannan shine nau'i na biyu na mata wadda take fama da wannan ciwo na jinin ciwo. Nau'i na uku ita ce wadda ita bata san al'ada ba kafin wannan jini ya zo mata, ba ta da wani kwanuka na al'ada da za ta ce kwana kaza yake zo mini, kwana kaza yake ɗauke mini. Sannan ba ta iya bambanta nau'i da kalan jinin al'ada da wannan jini na ciwo. To ya za ta yi? To shine maluma suka ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu ga cewa za ta zamna yadda mafi yawancin mata suke zamna idan al'ada ya zo masu, shine ta zamna kwana 6. Duk kowane wata za ta zamna kwana 6 ko kwana 7 ba ta ibada. Da wa'annan kwanuka sun kare, ko da jinin na zuwa, tunda ita ba ta iya bambanta wannan jinin da jinin al'ada, sannan kuma ba ta da al'adan da jinin yake zo mata kafin haka. Kenan da wannan jinin ya zo mata ba ta bambanta, kuma ba ta da al'ada, kenan duk kowane wata da zamna kwana 5 ba ta ibada. Da wannan kwana 6 ba ta ibada ko kwana 7. Da wa'annan kwanuka sun shige, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah da ibadunta. Domin wannan shine mafi yawancin al'adan mata, kamar yadda Malam ya gaya mana nan, mafi yawancin al'adan mata suna zamna wa'annan kwanuka ne. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Hamnatu bint Jahsh, Hamnatu bint Jahsh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata cewa inna ma hiya raqdatun min ash-shaytan fatahayyadi 6 ayyam aw 7 ayyam thumma ightasili fa idha ista'nafat fasalli wa sumi fa inna dhalika yujzi'uki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wata mata wadda take fama da wannan larura, ga ta tana fama da wannan jini na ciwo, ba ta da al'adan da take iya bambanta, ba ta da al'ada kafin wannan jini ya zo mata.
Tunda yau ya zo kwana kaza, gobe ya zo ƙarshen wata, gobe ya zo kwana kaza. Ba ta da wani kwanuka na al'ada takamammai da za ta iya cewa nan kwanuka su ne kwanuka na al'ada. Sannan kuma ita ba ta iya bambanta kwanuka, za ta iya bambanta wannan jinin da wani nau'i na jini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata wandan fisga ne daga shaiɗan. Saboda haka idan wannan wata, idan wannan matsalar ya zo miki, to manzo Allah ce sai ki zamna kaman kina al'ada ne kwana 6 ko kwana 7. Ko wani wata ki zamna kwana 6 ko kwana 7. Bayan kwana wannan 6 ko 7 sai ki yi wanka. Ko da jinin ya ci gaba da zauwa, manzo Allah ki ci gaba da sallah da azumi, domin wannan ya isan miki. Kenan wanga shi ke nuna mana cewa wa'an ga nau'uka kala uku na mata masu fama da wannan jini na ciwo ba za su shige cikin wannan kala uku ba. Ko ya zamanto tana da kwanukan da ta san su kafin wannan jini ya zo mata, to dama ko da jini wannan ya ci gaba da zauwa za ta kilga wannan kwanukan da take yi, da ta gama wannan kwanuka na al'adanta ta ci gaba da ibadunta. Ko ya zamanto ba ta da kwanuka na al'ada, amma dai tana iya bambanta jinin al'ada da wanda ba jinin al'ada ba. To duk lokacin da jinin al'ada ya zo mata sai ta zamna tana ba ta ibada. Da wannan nau'i da wannan kalan na jini ya ɗauke kuma jinin na ci gaba da zauwa, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadanta. Mace na uku ko ta uku ita ce wadda ba ta da al'ada kuma ba ta iya bambanta kwanukan da ta, ba ta iya bambanta kuma wannan jinin da kuma wanda ba na jinin al'ada ba. Ba ta iya bambanta jinin ciwo da jinin al'ada. To shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waccan baiwa Allah da take da cikin wannan yanayi, to sai ki zamna kwana 6 ko kwana 7 ba kya ibada. Da wa'annan kwanukan sun shige, to lokacin sai ya zamanto ki yi wanka, ki yi sallah, ki yi azumi. Domin wannan wani jijiya ne wanda ya samu matsala da ba zai hana sallah, ba zai hana azumi, ba zai hana zuwan miji da sauransu ba. Duk kamar hukuncin ita wannan matar bayan wannan abun da ta yi kamar hukunci mai tsarki ne, duk da cewa jini yana zo mata, sai dai kowane sallah sai ta yi arwalla sannan ta yi sallah. Ba za ta yi sallah da arwalla a zuhur ta yi la'asar da shi ba. Duk sallan da ya zo sai ta yi arwalla ta yi sallah. Kenan ƴan uwa masu albarka waɗanda suke tare da mu daidai wannan lokaci, wannan shine a taƙaice hukumce-hukumcen da suke da alaka da wa'annan al'adu na jini na mata. Wanda mu yi magana akan jinin al'ada na haida da karamcin shi da mafi yawancin shi da kuma kwanukan da mace take yi da sauransu, da abubuwan da ya haramta ta yi da abubuwan da wajibi ne ta yi idan lokacin da take wannan yanayi. Sannan kuma yi magana akan jinin biki, karamcin jinin da kuma mafi yawancin jinin da abubuwan da ya kamata mace ta yi in dai jini ya ɗauke mata. Sannan jini na uku shine jinin ciwo, wanda muka ce mata sun kasu kashi uku, ko ya zamanto ta san kwanuka al'adanta kafin jini ya zo mata ta yi aiki da su, ko ya zamanto tana iya bambanta jinin nan da jinin al'ada, tana iya bambanta a tsakaninsu, ta yi aiki da jinin al'ada, da ya ɗauke ta ci gaba da ibada. Ko ya zamanto ba ta da ko ɗaya daga cikin wa'annan, to sai ya zamanto ta yi aiki da mafi yawancin mata suna zamna kwana 6 ko kwana 7, da ta da su wa'annan abubuwan, to sai ya zamanto ta ci gaba da sallah da ibada. To wa'annan su ne a taƙaice abubuwan da suka shafi wa'annan hukumce-hukumce na jini na 'yan uwa, uwayenmu mata da sauran 'yan uwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mun fahimta kuma mun riƙe kuma mu yi aiki da shi. Kamar yadda muke roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa a cikin wannan darasi da sauransu na kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da kurakuran da muke a koda yaushe. Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. A nan za mu dakata sai zuwa darasinmu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,